Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sunana Hassan Yahaya, wanda aka fi sani da Tourist. Kamar yadda kuka gani a sunan bidiyo ɗin nan, Turanci a sauƙaƙe. Za mu koyi harshen Turanci da Hausa. Kamar yadda kuke gani, English in Hausa. Kina so ki iya Turanci? Kana so ka iya Turanci? To ya kamata ka san abubuwa huɗu. Ba ma Turanci ba, kowace yare a duniya idan kana so koyi shi, kai ɗalibi ne mai koyon yare, to ya kamata ka san abubuwan nan guda huɗu don ka samu hanya mafi sauƙi da za ka iya yare. Kai tsaye bari mu je ga bidiyo. Akwai abin da ake cewa four basic skills. Four basic skills. Su waɗannan abubuwan four basic skills su kuwa suke? Bari mu je kai sai na farko, akwai abin da ake kira literacy. Literacy. Menene literacy? Shine ake kira akwai reading and writing. Reading and writing. Kana so ka iya yare, kana so koyi yadda ake magana da yare, yadda ake koyon yare, yadda ake abubuwa da dama da yare. Abu na farko da ya kamata ka koya shine ka fara koyi yadda ake rubutu da karatu. Wa'annan abubuwan guda biyu ya kamata ka fara koya, ya kamata ka fara koya idan kana so ka iya yare. Shi kuma ya ake koyon shi? Shi rubutu da karatu ba a taɓa koyon shi akan hanya ko a kasuwa. Dole sai ka zauna a gaban wani ya koya maka, sannan za ka iya shi. Shi kuma yadda ake yi shine muna kiran shi drilling. Shi kuma drilling shine a faɗa ka faɗa, a faɗa ka faɗa, da haka da haka har za ka iya. Shi ne muke cewa da Hausa learning in English, da Hausa koyo kenan, learning. Abu na biyu shine ake kiran shi oracy. Oracy. Menene oracy? Su ne speaking and listening. Speaking and listening, magana da kuma sauraro. Ta yaya za ka iya magana da kuma sauraro? Shi magana da sauraro ba dole sai ka zauna a aji ba, amma zai kuma ka sauƙi ka zauna a aji ne. Shi za ka iya koyi yare a inda ake magana da yare. Idan ka je gurin suna yi, yau da gobe za ta sa ka iya. Shi yasa muka ce practice, practice da gwaji. Kana gwadawa a hankali a hankali har za ka iya shi. Shi ne ake samu akwai yaron har ka samu abin da kake so. Wayannan abubuwan guda huɗu: na farko shine reading, na biyu shine writing, na uku shine speaking, na huɗu shine listening. Dan ka haɗa wayannan abubuwan guda uku, to fa ka rage wa kanka tafiya, ka rage wa kanka wahalhalun da zaka sha a gurin koyon yare. Wayannan su